A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau sunana Yusuf Gaison, kamar yadda ku sani. Yau gani a cikin gidan Tilawa TV. A mutane, kan manta da cewa wannan Tilawa TV, wato Tilawa TV, wato waje ne wanda ake taimakawa mutane wanda suke ba da magunguna da wanda suke haɗawa a sha da kuma wanda suke haɗawa domin lafiyar jikinku. Kada ku manta, Tilawa TV tana ɗaukar nauyin marayu, ma'ana tana taimakawa al'umma waɗanda ba su da galihu, kuma takan taimaki marayu waɗanda ba su da abin da za su taimakawa kansu. Tilawa TV tana yin wannan. Kada ku manta, ba a nan kawai suka tsaya ba. Wato Tilawa TV na, kada ku manta, ku sani cewa ku wa'innan masu kallon wannan Tilawa TV, ku ne masu turo abin da ake taimakawa wa'innan marayu. Saboda haka ba mu yi ƙasa a gwiwa ba. Na san kun daɗe kuna jin labarin shin Tilawa TV ya take al'amuranta. Akwai wani abu guda ɗaya wanda ku ba ku sani ba. Tilawa TV takan haɗa wato aure, amma fa auren Allah da Annabi, ga wadda Allah ya shirye ta, ma'ana ga nagari don samun tagari. Kada ka bari wai don an ce ma tagari. A'a, idan kai nagari ne, akwai nambobin waya a cikin wannan Tilawa TV din wanda zaka iya ɗauka ka kira domin a haɗa ku aure. Domin a yanzu haka ɗin nan Tilawa TV ta aurar da mutane, ma'ana samari da 'yan mata har mutum 21. Ba a tsaya nan wajen ba. Takan tallafa wa marayu, takan ɗauki nauyin marayu da kuma taimaka wa waɗanda ba su da abin da su taimaki kansu da shi. So wannan gida ta ɗauki abubuwa da yawa, banda kuma magunguna take badawa. Alhamdulillah, ba mu isa mu faɗa iya abin take yi ba, sai dai kawai mu ɗan faɗi daidai abin da muka sani. Allah ya taimaka mana gabaki ɗaya. Muna godiya daga dukkanin masoyanmu inda suke faɗin duniya gabaki ɗaya. Thank you so much. Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara mana imani gabaki ɗayan mu. Tilawa TV,